Wani ya kenan, gaskiya kenan, haka take ɗin nan. Haƙuri wajibi gun ka Bilal kenan. Ɗan uwa rabin jiki, hannunka bai riɓe, ka yanke kayar, ka ƙara juriya. Ɗan uwa rabin jiki, hannunka bai riɓe, ka yanke kayar. Bilal, ƙara juriya. Bilal, Bilal. Iyaye siraɗinmu ne, muɗin ai mallakinsu ne, da daɗi ko rashinsa ne, mi musu ɗa'a dole ne. Bilal.
Jafar, cikin daren nan ka fita da mota kuma baka sanar da ni ba? Amma lafiya? Ka fita baka faɗa min ba kuma ina kiran ka ki ɗauka? Na gode maka. Ashe dama ya kira ni kuma. Nadiya kuma cikin daren nan lafiya kuwa?
Hello Amira.
Hello Nadiya.
Bacci kike ko idon ki biyu?
Nadiya, bacci a irin wannan lokacin ina na ga ta bacci. Jafar ya fita yanzu nan cikin dare da mota kuma ban san inda ya je ba. Yanzu na zo na ga miss call ɗinsa. Kafin in kira shi kuma sai na ga kiran ki ya shigo. Duk gaba ɗaya hankali na ya tashi.
To kwantar da hankalinki, ki ɗauko hijabin ki yanzu yanzu nan ki zo ki same ni a asibitin Salamat. Shi ma yana asibiti.
What? Asibitin Salamat yanzu kuma?
Ƙwarai kuwa.
Me yake faruwa?
Kin san me nake so da ke? Idan kawai kika zo ki kira ni. Kuma kar ki saki idan Jafar ya kira ki ki picking call nashi, kuma ke ma kar ki kira shi har sai kin zo mun haɗu.
In zo asibitin Salamat yanzu yanzu? Sannan in Jafar ya kira ni kan na ɗauka? Sannan ni ma kan na kira shi? Kuma sai na je wurin zan kira ta? No. Wai me yake shirin? What? Asibitin Salamat yanzu kuma?
Ƙwarai kuwa.
Me yake faruwa?
Kin san me nake so da ke? Idan kawai kika zo ki kira ni. Kuma kar ki saki idan Jafar ya kira ki ki picking call nashi, kuma ke ma kar ki kira shi har sai kin zo mun haɗu. Na ina Jafar ɗin yake? Amira, ba fa Jafar ya kamata ki tambaye ni ba. Abin da ya faru ya kamata ki fara tambaya na.
To me ya faru?
Amira, Jafar ya cuce ki. Ya miki yaudarar da har ki mutu ba za ki iya mantawa da shi ba, sai dai ki masa Allah ya isa.
Haba, haba Nadiya. Ya za ki dinga gaya min maganganun da kaina ba sa ɗauka, ki min bayani yadda zan fahimta.
Ƙanwata aka kwantar a asibitin nan. Na zo an san mana magani sai na ga Jafar tare da nurse. Tana gaya masa dalilin da ya kawo shi asibitin nan. Amma duk da haka ban yadda ba. Sai da ta fito nake tambayanta take ƙara gaskatar min da maganar da nake ji haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nadia kenan. Kin sa na ji gabana yana faɗuwa.
Amira, ai gaban ki bai faɗi ba. Ke dai kawai abin da nake so da ke zo mu je.
Dakata! Ciro min makullinsa a juhun shi. Ba Shado makullin. Ka kai motar nan inda ya dace. Kai! Na san yadda zan yi da kai.
Kin ga abin da nake gaya miki? Kin ganin ma idonki? Amma ta rufe idon ta fa. Ba dai kin ganin ma idonki ba yanzu kin ga baby ba?
Amira! Ina Amira ta je da daddaren nan? Ko dai ta fita nema na ne? Kuma gashi in na kira ta ba ta ɗaga waya. Ok, bari in sake kiran lambar yanzu.
Ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya, da gaskiya tana cike da ƙalubale.
Lambar Nazir a kashe. To ina Nazir ɗin ya je?
Bilal, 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 Bilal. Rayuwa kenan, duniyar kenan, wani na fahimta, wani ya kenan, gaskiya kenan. Haka.
Wace ce ne a asibiti?
Kwantar da hankalinki. Ita ce matar da Jafar ya kawo haihuwa.
Jafar kuma? Jafar ne ya kawo ta?
Kwarai kuwa.
Mahaifinku ya bar dukiya mai tarin yawa. Ka san shi da kyauta. Wai da ma ya rabar da wasu gidajen ga marasa galihu, gidan marayu.
Hajiya, dama haka mahaifinmu ya bar dukiya mai tarin yawa?
Kwarai kuwa, amma duk da haka akwai gidajen da ake kaiwa na marayu da kuma masallatai ana kaiwa sadaka.
Wai kina nufin a yanzu haka akwai inda ake ɗiban kuɗinmu ake kaiwa?
Kwantar da hankalinka. Zan yi ƙoƙari in gano maka wasu sirrikan da zaka cimma burinka.
Ina so ka shiga cikin wannan lamarin domin ina cikin damuwa.
Ban goyi bayan a bashi riƙon wasu ɓangura daga cikin waɗannan kamfanonukan namu ba.
Yanzu baki gamsu da duk bayan da ne miki ba kenan?
Ba zan gamsu da abin da zaka gaya min ba, ko da ko zaka cika duka littattafan da ke cikin duniya nan.
Me yasa zaki ce haka?
Saboda na ga zahiri kuma ba zan yadda ba.
Kai, ina ba zai yiwu ba. Sanya aikin gara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gode sosai Bilal, sai dai ina so mu riƙe alƙawarin juna.
Ai ɗan halak baya manta halacci.
Kana da gaskiya akan wannan lamarin, amma matarka ta tafi gida.
Lallai, ba za ka gane ba ne.
Jafar ya cuce ki, ya miki yaudarar da har ki mutu ba za ki iya mantawa da shi ba, sai dai ki masa Allah ya isa.
Congratulations. An samu ɗa namiji.
Zan je asibiti, amma ka tabbata idan har aka faɗa min abin da kake ƙoƙarin fahimtar da ni ba haka ba ne. Jafar, wallahi, wallahi.
Yanzu inda da tsautsayi shikenan kayi kisan kai fa. Wai me yasa idan ranka ya ɓaci ba za ka yi ƙoƙarin shawo kan zuciyarka ba?
Ban yi haka don wata manufa ba akan Haidar.
Haidar miliyan 100 nashi ne shi kaɗai?
What? Miliyan 100 a hannun Haidar?
In dai akwai kuɗi a tare da kai, wannan aiki na ne, an riga an gama kawai.
Gashi yanzu mun yi magana da Alhaji Hudu, ya tabbatar min da cewar Bilal ya je ya same shi a ofis. Daidai lokacin an kawo masa saƙon kuɗi, ya cire kuɗin ya bashi.
Wannan kuɗin da ke cikin wannan jakat za su ishe ku, suna da yawa.
Irin maƙudan kuɗin nan da muka kwasa, ga waɗansu kuma can za a je a kwaso mana. Wai me ka sha ne yau?
Oga, mu kashe shi kawai mu ƙwace motar.
Da gaskiya tana cike da ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Da gaskiya tana cike da ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Bilal, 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 Bilal. Rayuwa kenan, duniyar kenan, wani na fahimta, wani ya kenan, gaskiya kenan, haka take ɗin nan. Haƙuri wajibi gun ka Bilal kenan. Ɗan uwa rabin jiki, hannunka bai riɓe, ka yanke kayar, ka ƙara juriya. Ɗan uwa rabin jiki, hannunka bai riɓe, ka yanke kayar, Bilal ƙara juriya. Bilal, Bilal. Iyaye siraɗinmu ne, buɗin ai mallakinsu ne, da daɗi ko rashinsa ne, mi musu ɗa'a dole ne. Uwa ki ƙara nazari, komai a zahiri, soyayya kar ta rurrufe idanuwan kidu. Burina ya nutsu dan ya samu katari, a rayuwa ta duniya ya samu guziri. Bilal, Bilal, Bilal,